Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Farin ta ce sunan matar Annabi ne. Sunan matar Annabi ne kuma uwar gidansa, mahaifiya ga Nana Fatima. Idan mun zauna zan baki tarihin mai sunan da darajojinta da yadda ta so Annabi da yadda ta karɓi Musulunci. A daidai nan suka shiga toilet, dole ta katse maganarta suka shiga toilet ɗin. Duk wanda yake gidan ya hallara don cin abinci, yayin da Nala take zaune tsuru duk abin duniya ya ishe ta. Tun ɗazun bata shiga ɗakinsu ba saboda ji take kamar za ta muzanta a cikinsu. Duk sai take jin ta kamar wata bare. Ta san cewa Kara bata yi laifi ba kuma babu wanda zai ji magana daga bakinta tunda ita ma tana son shiga. Kawai tsoro ne yake damunta. Duban ta mama ta yi kana ta ce, "Ba za ki ci abincin ba ne kika zuba tagumi?" "Zan ci mana." Ta faɗa tana janyo kular abincin. Mom ba ta fiye shiga sabgar yaran a gaban mama ba, shi yasa ta kawar da kanta. Ta ci gaba da chatting ɗinta. Shi kuwa James tuni ya ɗibi abincinsa ya fara ci kansa a sunkuye, amma yana kallon komai ta ƙasan idanunsa kuma yana hankalce. Kara wadda ta koma Khadija a yau ita ta janyo kular da aka zuba gubar a ciki ta fara zubawa a plate. Tana gama zubawa ta tura wa Farin gabanta. A hankali mama da James suka saki ajiyar zuciya. Khadija na shirin zuba nata mama ta fara ƙoƙarin tashi, da gangan ta ture kular abincin ta kife a ƙasan dining room ɗin. Duk suka dubi abincin, James ya saurin tashi yana cewa, "Ayya mama, sannu, amma dai bai ƙona ki ba ko?" Ɗan yatsuna fuska ta yi kana ta ce, "Babu komai. Koma ka ci abincinka, kar ku damu, duk ku ci abincinku." Ta faɗa tana komawa mazauninta. Mama tana sane ta zubda abincin don ta ga Kara nema take ta zuba shi a matsayin wanda za ta ci yau ɗin. Kowa ya maida hankali kan cin abincinsa, hankalin Mama da James duk yana kan Farin da har yanzu bata kai lomar abincin bakinta ba. Haka nan ta tsinci kanta cikin waswasi da rashin yarda da abincin. Bare ma da ta tuna yadda mama ta zubda abincin da gangan, don tuni Farin ta lura da abin da maman ta yi. Zuba masa ido ta yi kamar tana son gano abin da aka zuba cikin abincin. James ne ya kasa haƙuri ya ɗan yi gyaran murya kana ya ce, "Ke ba za ki ci abincin ba ne?" Muryar da ya yi magana da ita sai ta tariyo mata waccan muryar da ta jiyo a daren jiya. Kawai sai ta ji tsoron cin abincin, haka kawai jikinta ya bata da matsala a ciki. Idan ta la'akari da cewa magana bata taɓa haɗa ta da James ba, hasali ma ba sa shiri, tana kuma hango gagarumar tsanarta cikin idanunsa. Ga kuma abin da maman ta yi yanzun, hakan ne ya kuma sa ta jin rashin yarda da abincin. Tashi ta da abincin a hannunta tana cewa, "Bari na shiga ɗaki, yau ba na jin cin abincin a saman dining." Ta faɗa tana kallon Nala, da sauri Nalan ta gyaɗa kai tare da cewa, "Shikenan, sai mun shigo." Duban Khadija ta yi suka yi wa juna murmushi, daga nan ta wuce ɗakin, idanunta akan abincin. Tana shiga ta yi bathroom da abincin, juyewa ta yi tare da yin flushing. Fitowa ta yi da plate ɗin, sai da ta samu wasu ‘yan mintoci kana ta fita da plate ɗin a hannunta. Tana ankare da Mama da James yadda suka ƙuro mata ido. Ko ma ta ce suka ƙura wa plate ɗin ido. Ajiyewa plate ɗin ta yi tana cewa, "Kara, har yanzu baki gama ba ne?" "A'a, na gama, yanzu nake shirin tashi dai." "To kin san dai muna da abin yi, ki yi hanzari kafin lokacin shiga kicin ya yi." Tashi Kara ta yi tana cewa, "Mu je kawai, ai na gama." Har sun kusa shiga ɗakin Farin ta juyo sai suka haɗa ido da Nala. "Nala, taso mana, ko baki gama ba?" Farin ta faɗa tana mai da dubanta kan mamar take jin kallonsa har cikin jikinta. Nala da dama jira take tuni ta tashi ta biyo su, duk da haka nan take jin nauyin shiga cikinsu. Shiru falon ya yi, can James ya miƙe yana cewa mama, "Bari na koma wajen aiki. Fatan nasara." Jinjina kai ta yi tana sakin wani ɗan guntun murmushi. "Nasara ai mun same ta, sai jiran sakamako." "Haka ne." Ya faɗa yana barin falon. A gaban Nala suka yi karatunsu babu laifi, ita ma Khadija akwai kwanya don kusan abin nasu gado ne. Shi ya sa Farin ba ta samun matsala a koyarwar da take musu. Nala dai bin su kawai take da kallo, abin yana ba ta sha'awa. Sai wajen 5 su Farin suka shiga kicin suka fara gabatar da sanwar dare, wanda suka yi shi kusan tare da mom.
Hira suke a tsakaninsu tun suna yi su biyu har dai Mom da Nala suka fara saka baki. Da hujja Farin ta dinga shishshige wa Mom saboda ta fahimci tana da sauƙin kai. Sai dai idan baka fahimce ta ba za ka yi tunanin tana da girman kai da shariya. Sai dai kuma ba haka ba ne, kawai dai ba ta da saurin sabo ne. A nan ɓangaren kamar halayyarta ce Barista Benja ya ɗauko. Duk abin da Mom ta kai hannu za ta ɗauka, kafin ta ɗauka Farin ta ɗauko ta ba ta don sauƙaƙa mata. Sai abin ya dinga burge Mom. Biyayyar Farin da sauƙin kanta ya fara ba ta sha'awa da kuma son mu'amala da su da take, wanda ita ma hakan yana ɗaya daga cikin halayyar musulmi da yake burge ta kuma yake ba ta mamaki. Ganin ba sa ƙyamatar Kirista kamar yadda wasu da yawa daga Kirista suke ƙyamatar musulmi. Lallai dole su Nala su liƙe mata, ashe haka take da daɗin zama. Zancen zucin da Mom ke yi kenan har suka kammala aikin, kowa ya tafi inda ya fi wayo. Khadija da Farin dai alwala suke don gabatar da sallar magriba. Nala kuwa wanka ta yi ta haye saman gado tana janyo wayarta saboda ta ɗauke mata hankali daga kan su Farin da kuma yawan tunani da ya sarƙe ta a wunin ranar yau. Yadiko ta ji daɗin zuwan jikokin nata don sun yi maganganu masu muhimmanci da sirri. Sai bayan magriba kowacce ta nufi gidanta tare da tawagar 'ya'yanta. Tana jin shigowar motarsa gidan ta ajiye littafin fiƙihun da take biya wa Khadija. Sai duk hankalinta ya koma wajensa. Khadija ta ce, "Yaya ya dawo, mu je na taya ki ɗaukar dinner ɗinku." Ta faɗa tana duban Farin, tashi Farin ɗin ta yi, ta yi gaba, yayin da Khadija ta bi bayanta tana wasu 'yan saƙe-saƙe a cikin ranta. A yau kawai da ta karɓi Musulunci ta san abubuwa da dama daga gurin Farin wanda suka shafi addini. Idan ba za ta manta ba kuma har da haramcin keɓewar mace da namiji guri ɗaya wanda ba muharraman juna ba. Shi ya sa ta ɗiga wa mu'amalar Farin da yayanta tambaya a yau ɗin. Idan yayan bai sani ba, ita Farin ɗin ai ta sani. To amma ta san Farin ba za ta taɓa yin abin da zai saɓa wa addininta ba. Tana yi mata kyakkyawan zato, sai dai ajizanci na ɗan adam. Don haka za ta ci gaba da binta a haka har ta gano sirrin da ke ɓoye. Domin ta san ba banza ba. Abincin suka ɗauka suka kai, ta taya ta suka jera a dining ɗin, sannan ta yi mata sallama ta bar falon. Tana mai son maye gurbin zatonta da kyakkyawan zato a kansu. Duk yana jin su suka gama ɓare-ɓarensu har zuwa lokacin da Khadija ta fita. Ajiyar zuciya ya sauke yana ci gaba da goge ruwan fuskarsa. A natse ya shirya cikin wasu riga da wando na bacci masu tsananin kyau da taushi. Ƙamshin nan nasa ne ya cika ko'ina na ɗakin har zuwa falon. A hankali ya buɗe ƙofar ya fito yana jin kamar yana ɗokin ganin wani abu, amma dai ba ya ce ga abun ba. Tana jin ƙamshinsa da kuma alamar takunsa wanda yake cike da izza. Sauri tai ta zauna tana tura baki kamar wadda aka yi wa wani laifin. Bai kula ta ba, kai tsaye ya nufi wajen dining room saboda yunwar da ya dawo da ita. Zama ya yi sai da ya ɗan ja lokaci kafin ya fara serving ɗin kansa cikin nutsuwa da jan aji. Komai nasa yana yin sa ne cikin jan aji da nutsuwa, shi yasa komai nasa yake abin burgewa. Ko namiji ɗan uwansa ma burge shi yake yi. Bismillah ya yi tare da kai lomar tuwon semo ɗin da miyar ogun bakinsa. Yana haɗiyewa tana miƙewa cikin wani irin sauri, duk da cewa ko a wancan ɗin ma ba ta da tabbaci, balle wannan da ta san cewa abu ne mai kamar wuya tunda shi ɗan gidan ne, babu kuma dalilin da zai sa a cutar da shi balle kuma kisa. Sai dai ta kasa amincewa da ba za a iya cutar da shi ɗin ba. Riƙe hannun shi ta da yake shirin kai loma ta uku bakin shi. Dubanta ya tsaya yi cike da mamaki, saboda a yanda ta zaburo za ka san cewa a ruɗe take. "Ka ci abincin?" Sai ya rasa amsar da zai bata saboda tunanin shi ya tafi a cewar ko dai lalurar ta ce ta dawo. Tunanin hakan da ya yi ne ya sa shi zame hannunta da ta riƙe shi. Ƙara riƙe shi tai tana cewa, "Haka nan jikina yake bani akwai matsala. Akwai abin da ke shirin faruwa." Tsam ya yi da ranshi yana taunar maganarta. Ganin ya yi shiru bai ce komai ba sai ta kwashe abincin daga gabansa ta matsar da su can gefe. Kana ta zauna kusa da shi. Sunkuyar da kanta ta yi kafin cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri. Ni ba nufina in sa maka zargin 'yan uwanka ba, amma tabbas ina zargin wannan James ɗin. Kuma ina kyautata zaton muryarsa na ji a daren jiya." Cikin nutsuwa ta ba shi labarin abin da ya faru a wajen cin abinci. Ɗaukar kular miyar ya yi ya ɗan kai hancinsa, da sauri ya tashi yana cewa, "Taso mu je." Ya faɗa yana figar key ɗin mota ba tare da ya ma san na kowace mota ya ɗauka ba.
Binsa ta yi, Allah ya so mayafin da ke naɗe a kanta da girmansa, don haka da sauri ta warware shi. Sai da ya duba jikin key ɗin sannan ya gano motar. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa wani ƙaramin private hospital suka shiga. Da alama dai ma'aikatan gurin sun yi masa farin sani. Wani ofis suka nufa, wani farin Balarabe suka tarar, cikin sauri da girmamawa ya tarbe su. Cikin abin da bai fi sakanni ba barista ya yi masa bayani akan yana so ne a yi test ɗin miyar nan. Cikin awa ɗaya aka kawo sakamako, zuba wa result ɗin idanu barista ya yi. Kafin a hankali ya naɗe takardar yana mai zuba wa Farin idanu. Ke ɗin ‘yar baiwa ce ta ko'ina, iyayenki sun yi sa'ar haihuwarki. Ke ɗin abar alfahari ce. Haka yake faɗa a zuciyarsa yayin da ya kafe ta da ido. Tambayar shi ta yi tana cewa, me a ciki? Ba ni mu gani. Kasa hana ta yi, don haka kawai sai ya sakar mata. Yana mai da kanshi jikin makarin kujerar. Zabura ta cikin tashin hankali da ruɗewa ta ce, ka ci abincin fa, wayyo Allah, na kashe ka za su yi, wayyo Allah na kashe ka za su yi. Ko ni suke so na ci abincin? Ganin yadda ta ruɗe ne ya sa shi janyo ta da ƙarfi ta faɗo jikinsa. Kawai sai ta ƙanƙame shi tare da sakin wani irin gigitaccen kuka. Rungume ta ya kuma yi cikin tsauri yayin da shi ma yake jin kanshi da zuciyarshi suna wani irin nauyi. Idan ya tuna ya ci gubar kuma bai san irin illar da za ta yi masa ba. Likita ne ya katse su yana cewa barista ya kamata a yi saurin tarar matsalar tun kafin ta girma. Mun gano irin gubar da aka saka maka a hankali take aiki har sai ta yi tsawon awa 24, don haka yanzu za mu yi gaggawar zuƙe maka ita tunda an ci sa'a ma baka ci ta sosai ba. Jinjina kanshi ya yi kafin ya magana Farin ta zame daga jikin shi. Cikin kuka take cewa, don Allah likita ku taimaka min kar ya mutu don Allah. Ta faɗa yayin da take haɗa hannayenta kamar dai yadda yara suke idan suna magiya. Murmushi dakta ya yi kana ya ce, kar ki damu madam, insha Allahu babu abin da zai faru da your husband. Abin da ya faɗa kuma sai ya ba ta haushi. Nan take ta zabga masa harara tare da cewa, waye ya faɗa maka mijina ne? Shi ɗin yayana ne kuma jigo na bangona, shi yasa ba na son ya mutu. To shi kenan madam, ki yi haƙuri. Ya faɗa yana gimtse dariyar da ta taso masa don ya fahimci Farin ɗin 'yar rigima ce. Shi kuwa barista tuni ya kai bakin ƙofar fita cikin isasshen takunsa da yake nuni da mazantakarsa. Komawa ta ta zauna cike da damuwa da addu'a akan Allah ya ba wa Yaya Al'amin lafiya. Tun da mama ta ji fitarsu cikin daren nan sai zuciyarta ta cika da farin ciki. Babu abin da take ayyanawa a ranta sai gubar da suka saka wa Farin ta yi mata ƙarfi, shi ne dalilin da ya sa ta fara aiki tun yanzu. To amma kuma lokaci ɗaya zuciyarta ta cika da fargaba yayin da ta tuna cewa ta yiwu asibiti suka tafi. Lallai kuwa idan haka ne bincike zai nuna Farin ta ci guba. A take ta fara sintiri a cikin ɗakin ita kaɗai. Tana ‘yan addu'o'insu da ba ganewa nake yi ba. Su Nala kuwa sam ba su ji fitar tasu ba, ko don hankalinsu ba a kan wajen yake ba ne. Oho! Khadija ta dage sai maimaita karatun da Farin ta yi mata take yi. A ɗan tsorace Nala ta ɗago daga kwanciyar da ta yi ta ce, Kara, ki yi a hankali, ba kya jin tsoron mama sarkin zaman falo ta jiyo ki ko ma ta shigo ɗakin ta same ki? Kin san fa hakan ba ƙaramin haɗari ne ba. Ta faɗa cikin yanayin tsoron da take ciki kai ka ce ita ce hakan take shirin faruwa da ita. Kai tsaye Khadija wato Kara ta ba ta amsa da cewa, Nala, idan mutum yana cikin shauƙi mantawa yake da komai da duk wani abu na tsoro ko makamancin haka. Ni yanzu abu ɗaya ne ya sa nake tsoron bayyana musuluntata, shi ne rabuwata da Farin. Na san muddin hakan ta faru to za a raba mu ne. Hakan kuma ba ƙaramin asara ce a gare ni ba. Na shiga musulunci ne don ina so kuma na gamsu da shi. Shi ya sa ban ɗauki duk wani abu da ya danganci addinin da wasa ba. Ke ma ina miki fatan shiriya ko don samun rabo da dacewa gami da ceton masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ranar alƙiyama. Daga haka ta tashi tare da kwashe littafin ta yi musu kyakkyawan ajiya. Daga nan ta shiga bathroom ta ɗauro alwala kamar yadda ta ga Farin na yi. Ta zo ta bi lafiyar gado, duk Nala na kallon ta, babu abin da yake yawo cikin kanta sai maganganun 'yar uwarta. Anya kuwa ita ma ba ta fanjama fanjam za ta yi ba? Rufe idanunta ta yi tana jin kwaɗayin addinin na sake shigarta. Bare ma idan ta tuna Farin da yadda take gabatar da al'amuranta cikin tsari da koyarwar Musulunci.
Sai misalin ƙarfe 1 likitan ya fito daga ɗakin da suka kwantar da Barista Al'amin. Yana shiga ofis ɗinsa Farin da take zaune babu alamun bacci a idanunta ta tashi ta nufe shi da sauri, bakinta cike da tarin tambayoyi. Ɗaga mata hannu ya yi alamun ta nutsu. Wani yawu ta haɗiye kafin wasu siraran hawaye su biyo kan kumatunta. Dr. Sudais ya ce, "Ki kwantar da hankalinki. Komai ya yi daidai, an samu bai ci gubar sosai ba, don ba ta je inda za ta iya yi masa illa ba. Ba don dare ya yi ba ma ko yanzu za ku iya tafiya gida, don babu wata sauran matsala insha Allah." Ajiyar zuciya ta sauke tare da dariya duk a lokaci guda. Hannu ta sa ta goge hawayen tare da cewa, "Likita, na gode, yanzu zan iya ganin sa?" "Bismillah mana, me zai hana, mu je na nuna miki ɗakin." Gaba ya yi ta bi shi a baya, zuciyarta fes. Ɗakin kawai ya nuna mata ya juya ya koma ofis ɗinsa. A hankali ta tura ƙofar tare da yin sallama. Idanu suka haɗa da shi, cikin sauri ta janye nata tare da ƙarasawa jikin gadon da yake a kwance. "Sannu, ya jikin naka?" "Alhamdulillah." Ya faɗa ba tare da ya janye idanunsa daga kanta ba, sai ma mai da kallon da ya yi kan ɗan kyakkyawan bakinta da yake mishi gizo cikin bakin shi. Tura baki ta yi ta yi mishi hararar gefen ido sannan ta ce, "Ya rayuwarka da kallo haka?" Kawar da kanshi ya yi yana ƙoƙarin saita kanshi saboda gudun raini. A hankali ya tashi zaune kafin kuma ya tashi tsaye gaba ɗaya. Takalmin shi ya saka ya ɗan gyara jikin shi kana ya yi gaba ba tare da ya tanka mata ba. Tsayawa ta yi ba tare da ta bi shi ba don ta ga iya gudun ruwansa. Sai da ya je bakin ƙofar ya ɗan juyo. Ganin bata motsa daga inda ya bar ta ba ya sa shi ɗan haɗe fuska. Duk da dama ba wai a sake take ba. "Yaya? Kina buƙatar zama ne?" Zaro manyan idanunta ta yi kan uba, wato ma ba zai iya cewa na zo mu tafi ba saboda tsabar miskilanci. Harara take ta bankawa ƙeyarsa lokacin da suke tafiya zuwa gurin mota. Wannan mutumin akwai jin kai. Wani lokacin kuma kamar ba shi ba. Duk a zuciyarta take wannan zantukan, tana mai jin haushin yadda yake haɗe-haɗen rai kamar wanda aka yi wa mutuwa. Har suka je gidan ita ma bata kula shi ba. Share shi ta yi kamar yadda ya ba wa banza ajiyarta. Duk da cewa tana jin haushin hakan, amma ya ta iya da shugaban muskilan duniya. Ƙwafa ta yi tana mai jin ƙara son rabuwarta da shi, don sam kanwarsu ba za ta jiƙu a matsayin ma'aurata ba. Na gode wa Allah da ya sa ban yi ƙauron baki ba. Da yanzu yana nan yana min taƙama wai shi mijina. A hakan ma yaya, bare kuma a ce na karɓe shi a matsayin miji. Ai na shiga uku na. Tsaf ya ji abin da ta faɗa, shi ɗin mutum ne mai wadatar ji. Ita kuma Farin a hankali cikin ƙunƙuni ta yi maganar, shi ya sa iska da kuma kasancewar dare da ya yi, gari ya yi tsit maganar ta shiga kunnuwansa. Bai nuna mata ya ji ba, baya ga ɗinke fuskar da ya kuma yi, har hakan ya shiga ba ta tsoro. Take ta shiga taitayinta ta haɗe jikinta guri ɗaya, tana karkarwa har suka shiga gidan. Motar ya kai ma'adanarta ya ajiye sannan ya buɗe ya fito. Ta san ba kula ta zai yi ba, don haka ta buɗe ƙofar gefenta a hankali ta fito. Ji ta yi ya kama hannunta har za ta fincike, sai kuma ta yi arangama da tsumammun idanunsa masu kaifi. Dole ta nutsu ta shiga bin shi kamar raƙumi da akala. Amma zuciyarta fal take da haushinsa, idanunta kuwa kamar za su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.